Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna cikin bayani kan bibiyar haƙoƙin masu aiki, cewa masu aiki suna da ayyuka, suna da haƙoƙi. Idan sun yi mummuna, lallai a ɗanɗana musu sakamakon muninsu. Idan sun yi kyakkyawa, a ɗanɗana musu sakamakon kyansu. Sannan su kasance suna yi don Allah, ta yadda ko da ka yi ba a baka wani sakamako nan duniya ba, a lahira kana da sakamako mai kyau. Idan ana tuhumar mai kuskure, ba ana nufin ya kuskure ba. Ba da haƙƙi a kama shi a tsare kamar yadda ake a ƙasashe. Haramun ne tsare mutum da tuhuma. Mai tuhuma ana barin shi gida ne, in ma kotu yake zuwa a rinka kai shi kotu, amma ba a ɗaure mutum ba a kai shi wajen 'yan sanda a ɗaure shi wai ana tuhumarsa, wannan haramun ne. Duk wanda ya haka kuma ya tabbati ya stadi hisabin sojan Ubangiji. Kamar yadda bai kamata ba a gaya masa abin da zai taimaka masa wajen fita daga laifinsa. Wata ruwaya ta zo daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi cewa kada a gaya mai laifi kalmomin da zai sa su gudu daga laifin da yi. Hakika yan uwan Yusuf ba su san cewa kura kyarkeci yana cinye mutum ba har sai da babansu ya ba su labari. Babansu ya ce, ina jin tsoron ku tafi da shi kada kyarkeci ya cinye shi. Da haka sai suka gane ashe kyarkeci na cinye mutum, sai suka saka kirya kuma da kyarkeci cewa kyarkeci ya cinye shi. Saboda haka shi yasa ba za mu ga ba kawai da an tuhumi mutum ba za a riƙe shi a ringa kai shi ana kullewa, ba kuma da an tuhumi mutum ba in ma ana tunanin zai laifi a ringa gaya masa hujjojin da zai iya sa ya gudu daga laifin. Kamar yadda da yawa za mu ga ana zargin mutum ba shi laifi. Rubba malumin, in ji Imam Ali, rubba malumin wala zambala. So da yawa aka tuhumi mutum ba shi da zunubi. Idan an gane da laifi sai a yi mishi afuwa, amma wannan ya danganta da girman laifin. Shi yasa za mu ga misali, za mu ga wasu daga cikin musulmi da suka ko da ke munafukai ne, za mu ga suna cewa da manzo uzun. Wa minhum allazina yu'zuna an-nabi wa yaquluna huwa uzun, huwa uzunun qul uzunu khairin lakum. Gaya masa uzunu ya fi ku. So da haka suna cutar da manzo, suna gaya masa shi komai aka kawo shi kenan sai saurara. To ku gaya musu cewa shi ya fi ku. Sai ma ga an isar da magana kawai. Misali, zai yawa wani ya soki shugaba, ko da kuma ba haka shugaba yake bai soke shi da karya a cikin rediyo. Shugaba ba su ya rama ba, in ma zai rama kawai ya banza da shi, shi ya wadatar, ya afuwa, ya yafi. Shi yasa ma za mu ga Imam Ali cikin abin da ya rubuta Malik Ashtar cewa akwai wasu masu laifi amma laifinsu ɗan ƙanƙani ne, sai ya musu afuwa. Ƙananan laifi a yi musu afuwa amma a yi musu gargaɗi. Sai dai ƙaramin laifi idan ya maimaita ya zama babba. Ya yi laifi ƙarami, ya yi laifi ƙarami, ya yi laifi ƙarami, to ya zama babban laifi. Dole a riƙe shi da wannan. Ba zai ce ƙarami sai a ce ai kana maimaita shi. Da ƙaramin laifi babba ne. Kamar misali latti ne a wajen aiki. Yin latti ɗaya ƙarami ne, ba wani abu ne a yafe. Yin latti biyu, amma yin latti uku ya zama shi kenan zama babba. Balantana rayuwar mutum ta zama yin latti shi kenan zama babban laifi. Idan aka ce tara a ganka, dole kullum tara kana nan. Idan takwas ne, kullum takwas. In ma bakwai ne, kullum bakwai kana wajen, dole ne. Ba excuse, ba batun kaza, kai ne kace za ka yi aikin, dole ka yi. Saboda haka shi yasa yake cewa wa yafrutu minhum zalal wa ta'ridu lahum al-ilal wa yut. Imam Ali na gaya mishi ma'aikatansa wani lokaci za su samu zamewar kafa, kuskure suka yi. Wani lokaci cuta za ta zo musu, matarsa ba lafiya ko shi ko dan uwan sai je kai shi asibiti, bai zo wajen aiki ba. Wani lokaci da gangan, wani lokaci da kuskure. Don haka sai kai musu afuwa, ka yafe, ka shimfiɗa afuwa gaba ɗaya. Kamar yadda kai ma kake son kana da uzuri a yi maka afuwa, kamar yadda kake son Allah ya maka afuwa ya yafe. Domin ka sani idan kai kana saman su, to kai kuma Allah yana saman ka. Idan kana saman wanda ka jibanta lamari, Allah kuma yana saman ka. Saboda haka yana da hatsari, yana da hatsari ya zamanto kowane dan abu dan ne ka riki mutum da laifi. Idan kuma a ɓoye yake laifi, shi ma kai masa nasiha a ɓoye. Idan kai masa a bayyane, ka aibata shi, kamar yadda Imam Al-Haskari yake cewa wanda yi wa dan uwansa nasiha a ɓoye ya ƙawata shi, shi da shi Shugaba ya kira mutum shi kaɗai su yi magana cikin lalama: wane, kai ɗan uwana ne, abokina ne, ƙanina ne, ko wana ne, ko babana ne, ko ɗana ne, ya danganta da tsarinsa a shekaru. Kayi kaza, kayi kaza, don Allah don Annabi a kiyaye. So da ka ga in ban ɗau mataki kanka ba, saura za su ji ƙarfin yi, kuma ni ina jin nauyinka. In kai mishi haka zai ji nauyi, shi ma ya daina. Amma idan ka zo a gaban mutane ka ce wani kaza kaza kaza, to shikenan. Imam al-Askari yana cewa ka aibata shi ne kawai, ba na abu ba gyaransa kake nema ba. In kana son gyaransa a ɓoye za ka yi mishi abin nan. Daga cikin abubuwa shine kiyaye sirrin masu aiki. Kamar yadda manzon Allah yake cewa wanda ya ji alfasha daga wani ko ya ga wani yana aikin alfasha sai ya yaɗa wannan mutum, ya yaɗa alfashan wannan mutumin, daidai yake da wanda ya alfashan wannan mutumin. Da muƙaddara misali mutum zai wuce sai ya ga wani da wata suna zina a titi, a bakin hanya, a daji, a koma ina ne, sai tsaya yi rikodin, sai ya sa shi a cikin kilif ya tuttura duniya ta gani. Su sun yi zina guda ɗaya, amma shi ya yi zina adadin wanda ya ga wannan kilif ɗin. Duk wanda ya gani za a rubuta masa ya yi zina. In ka gani sau 1000 ya yi zina 1000. To saboda haka shi yasa wanda ya yi mummuna guda ɗaya a ɓoye, kai kuma ka yada, kai kana da adadin munana ninkin ba ninki na, saboda duk sanda a gani daidai yake da kai. Wannan yana da hatsari. Shi yasa ma wanda ya kame, wani ruwaya tana cewa wanda ya kame mutuncin musulmi, Allah zai kame mutuncinsa ranar alkiyama. Babu wani mumini, in ji Imam Sadiq, babu wani mumini wanda ya faɗi wani abu a cikin mumini da abin da idansa ya gani ko kunnensa ya ji, to yana daidai da waɗanda suke son alfasha ta yaɗu. Ya ga wani mummunan abu sai je yaɗa, to daidai yake da wanda shi yasa ma har ya karanta aya, waɗannan da suke son alfasha ya yaɗu a cikin mutane, cikin muminai, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Don haka ne ma za mu ga Imam Bakir a wani waje dangane da ɓoye sirrin mutane na cewa ka ɓoye sirrin bawa, ta yiwu ya bar wannan laifin. Mafi ya ce mafi kusancin abin da yake sa bawa ya kusanta da kafirci, aiki ne wanda yake sunansa kafirci wannan aikin, ko da ko kafirci ne ba wanda yake fitar da mutum daga musulunci ba, amma kafirci ne yinsa, shine mutum ya ringa bin mutane, ya ringa bin shi, ya ringa bin shi, yana bin diddigan sa, yana bin sirrinsa, yana bin sirrinsa, domin wata rana ya aibata shi da shi. Ya ji wani ya faɗi wani abu wanda yake na aibi ne, yawa yi maza ka rubuta, a rubuta. Wani ya yi mummuna kaza, a rubuta mun. Wani ya yi kaza, yi mun rikodin ka turo mun. Sai tattara munanan ayyukan mutane, ya sajjala su, ya rubuta su. Ran da suka yi rigima da wannan sai ya fito da takardu, sai ce na ɗaya, rana kaza ga watan kaza wane ya yi kaza, rana kaza ga watan kaza wane ya yi kaza, rana kaza ga watan kaza wane ya yi kaza, rana kaza ga wane la'ananne ne, wane tsinanne ne, wane ɗan shege ne, wane an haife shi ba uba, wane uwarsa ta yi taɓa sata, wane ubansa ya taɓa cin mushe, wane irin wannan, wane rana kaza ya taɓa zina, rana kaza mun kama shi da mata kaza. Wannan mutumin da yake yin wannan ya sajjala ayyukan mutane, haka Allah zai masa ranar lahira. Shi yasa idan ka ga mutum ya yi mummuna, kai matuƙar ɓoyewa, shiru, ƙyale, kai mance da shi a kwakwalwar kama gaba ɗaya. Idan kai haka, duk abin da kai na mummuna sai Allah ya mance da shi gaba ɗaya. A ranar lahira ba kawai Ubangiji ya mantar da shi gaba ɗaya ba, hatta a cikin kwakwalen mutane da suka san kayi wannan zunubi a duniya sun sani, sai ya shafe. Ba wanda zai taɓa tunanin ka taɓa yi wani sabo har abada. Amma ji ku rubuta mu sannan ka yada, kana shugaba ka yada wa duniya laifuffukan ma'aikata. Wance fasika ce an kama ta da wane, wance kaza, subhanallah, ka gama yawo. Muna gani wanda ya ɗauki zina ko luwaɗi ko wani mummunan abu sai ya kilif ɗinsa, su sun yi a ɓoye amma shi ya laɓe ya gani, sai ya sa a cikin abin nan Duniya ta gani a midiya, yana da zunubi adadin ganin da aka yi. Subhanallahi, wannan mutumin ya gama yawo. Saboda kilif ɗaya da ka ɗauko na wasu sun yi wata lalata, idan ka sa shi a cikin midiya, ka sa shi a cikin midiya, ba mamaki a rana ɗaya mutum 10,000 su gani ko mutum miliyan 1. Wato kullum ka yi zina miliyan 1 kenan kullum, har ranar da wannan kilif ɗin ya tafi, datarsa ta goge a cikin midiya, sannan za ka samu sauƙi. Don haka wallahi mutane su yi hattara da Ubangiji subhanahu ta'ala, su yi hattara da keta hurumin Ubangiji, su yi hattara da keta hurumin junansu, su yi hattara da tona sirrin junansu, su yi hattara da rikodin ɗin sirrin junansu. Wannan ba halin musulmi ba ne. Muna gani mai Imamul Bakir ya kira shi, Imamul Bakir ya kira shi da kafirci. Inna aqraba ma yakunu al-abdu ila al-kufr. Anan sun rubuta ma yakunu al-abda, amma ma yakunu al-abdu ne daidai ila al-kufr. An yuwati ar-rajulu ala din ko ala dunya, bal ala din. Aha, an yuwati ar-rajulu ala din fayuhsi alaihi atharate liyu'annifahu biha yawman ma. Subhanallah. Shine mafi kusancin kafirci, shine mutum ya ringa bibiya, ya ringa bibiyar wani mutum akan al'amuran addininsa, sai ya ringa rubuta masa kurakuransa da inda ya samu zamiya. Domin me? Domin wata rana ya riƙe shi da su, ya zarge shi da su. Wannan ba ma fa ya yada duniya ba, ba ma ya yada duniya ba, a ya ma zarge shi da su tsakaninsa da shi. Ina ga duniya zai yada wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ya ringa bin shi kan matsala addini, wane mutumin banza ne yayi kaza, wane mutumin banza ne yayi kaza. Wannan tsakaninsa da shi kenan, ina ga wanda yake yaɗa duniya. Saboda haka yana da hatsari sosai. Ɗaya daga cikin wani point da za mu faɗa shine hatsarin kare masu laifi. Hatsarin kare masu laifi shi ma babban laifi ne a duniya, ba ƙarami ba sosai. In Allah yadda za mu ci gaba da bayani kan hatsarin kare masu kuskure da bala'in da yake tattare da wannan in mun sake zuwa, domin bayani ne dogo shi ma da abin da yake biyo baya, da kuma bayanin kiyaye haƙƙoƙin masu aiki, wanda muka ce yana cikin abin da ya shafi bibiya. Don bibiya tana nufin ɓangare negative da positive duka abi, inda yake da alheri a bashi, inda yake da sharri a saka masa da sharri. In Allah ya in mun dawo za mu ci gaba da wannan bahasi mai amfani, mai daraja, mai kima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.